Karin maganarmu na gaba shi ne wanda yake cewa abin da yawa wai mutuwa ta shiga kasuwa. Idan mutum ya tsinci kansa cikin wani yanayin da damuwa ta taru ta mai yawa, ko ta ko'ina matsaloli ne ke dabaibaye da shi, ta duk inda ya sa kai babu sauƙi. Alal misali, mutum ne yake fama da talauci, ga kuma ɗimbin bashi da ke biye da shi, sana'ar da yake gudanarwa, sannan ga shi da ‘yan uwa mawadata kuma sun ƙi taimaka masa, ko kuma ma duka danginsa da abokansa ba wanda yake da wani hali da zai iya taimaka masa, hatta ƙila iyalinsa ma yana fuskantar matsaloli ko turjiya ta fannoni daban-daban daga gare ta. A taƙaice shi ne wanda mutane ke cewa rana zafi inuwa ƙuna. Waɗannan matsalolin da ke dabaibaye da shi, kowace ɗaya daga ciki ta isa ta kai ga ƙarshen rayuwarsa. To a irin wannan da kuma sauran waɗansu misalai daban-daban suna iya kai ga a yi amfani da wannan karin maganar da ke cewa abin da yawa ko kuma abin ya yi yawa mutuwa ta shiga kasuwa. A nan zan dakata tare da fatan za mu haɗu a darasi na gaba. Naku Yakubu Muhammad Harun.